أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai ne ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Laraba, wadda ya daidai da 4 ga watan Zulhajji, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina daga shekara 1444. Hakan kuma ya yi daidai da 21 ga watan 6 miladiya 2023, wadda muke karatu cikin wannan littafi na Kaifa Tata'allamul Bahs wa Takrij Khilal 40 Ayyam. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai ya ba mu ikon faɗin daidai da aiki daidai. Yau kuma zai zama mun tashi kan darasin mu na 15 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa inda muka tsaya, wadda yau za mu tashi kan abubuwan da mutane ba su manta ba. Mun yi magana akan abin da ya shafi hukunci sanin malaman hadisi da kuma abubuwan da ya shafi hanyoyin da ake gane ilal da sauransu. Kuma yau za mu tashi kan tarifin malaman hadisi game da abin da ya shafi tabaqat, shekara na nawa su wani suke, su wani da wani shekaran su nawa, shekaran su wani nawa. To yau za mu tashi akai insha Allah, in Allah mai kowa mai kuma ya ba mu dama. Malai ce ta'rifu tabaqa, ta'rifu ilmu tabaqat wa mas'alahai Hafiz Ibn Hajar fi zalika. Ya ake gane cewa tabaka na malamai, kuma ya Ibn Hajar da me da me ya faɗa akai da sauransu cikin littafin sa Taqribut Tahdhib. Malai ke cewa al-muddatu zamani bainar rawi wal muradu bit tabaqa fi ilm al-hadis. Abinda ake nufi, gwargwadon yawan zamanin da mutum ya zanna a shekarar da yake aka haife shi da shekarar da ya zanna, gwargwadon yawan malaman da ya koyi hadisi wajen su. Al-mutabaqa libadin fi zamanihi, wanda suke da alaka da malaman da suke da zamanin sa, suwa da waye zamanin su, hayatan wa mautan, yaushe suka rayu, yaushe suka bar duniya. Wal mu'tabaru fi tabaqat at-taqarrub fi a'marihim wa wafayatihim. Abinda ake nufi, a san yaya shekarun su yake, kuma bayan shekarun su yaya kuma wani lokaci suka bar duniya. Dole sai ka san yaushe wani aka haife shi kuma yaushe aka ya bar duniya, nan ne zaka iya gane cewa hadisin yana da inganci ko kuma ya shin wani ya haɗu da wani ko bai haɗu da wani ba. Malai ce fa masalan, misali Ayyuba Sakhtiyani da Hisham bin Urwa. Akwai Ayyuba ibn Tamimat Sakhtiyani da Hisham ibn Urwa, tabaqatun wahida, tabakan su guda ɗaya ce. Wa zalika anna zamanu wahidan, zamanin su ɗaya su, wa wafayatuhum mutaqariba, kuma sun bar duniya kusan shekara ɗaya. Wa bin nasb lil ibarat Ibn Hajar, abinda Ibn Hajar in yazo zai kawo su a cikin tabaka inda yake nufin ibarar da zai magana, kalmar da zai magana da su fi Taqrib, cikin Taqrib. Faqad zakara ma'ana hadha al-islah fi muqaddimah kitabihi Taqrib, kuma ya faɗi wannan ma'anan a cikin littafin sa, muqaddimar littafin Taqrib. Malice ma ma'ana qawl al-Hafiz Ibn Hajar fi kitabihi Taqrib min al-ashira? Me yake nufi cewa in ya ce min al-ashira ɗin nan, aw min al-hadi ashara, ko kuma aw min al-kamisa ashara? Shin mutane na 10 ne suna ɗabaka na 10, ko kuma na 11, ko kuma na 15 da irinsu? Fi tarjamatul lirruwat, a cikin tarjama da yake kawo na marwaita. Muradu min zalika anna hadhihi ruwayat min tabaqat al-ashira. Yana nufin cewa me yanzu suna ɗabaka na 10 a cikin ɗabakokin da yake da shi, ko kuma ɗabaka na 11, ko kuma ɗabaka na 15. Wa ka tafsilu lidhalika naqulu inna bayna Rasul sallama wa bainahu, tsakanin su shi da manzon Allah, akalla malaman sunan ɗin nan, malaman littattafan sunan ɗin nan, akalla shekara 200 zuwa 250. Fa hadha muddatu zaman bayna Rasul sallama wa bayna ashabi kutubul qismatun taqriban ila 10 tabaqat. To tsakanin daga shekara 200 zuwa 250 ne ya raba su zuwa wannan tabakoki har zuwa wannan tabakar da ya fa tabaqatul ula hum sahaba. Tabaqa na farko su ne sahabban manzon Allah, burka su tabbata a gare shi. Tabaqatul kibarut tabi'in, sai tabaqa kuma na biyu tabaqatul kibarut tabi'in, manyan manyan tabi'ai irin su Sa'id ibn Musayyab, irin su al-Mukhadram, wanda suke sun da suke zamanin nubuwa sun musulunta, kuma bayan nan amma ba su taɓa haɗuwa da manzon Allah ba, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa kadhalika wal mukhadram man adraka al jahiliyyah wal islam, ya riski jahiliya da musulunci, walakin lan yara annabi sallallahu alaihi mu'minan, amma bai ga manzon Allah mumuni ba. Fa min zalika masalan, irin su akwai rajulun aslama ala ahadi rasul sallama, wani ya musulunta lokacin manzon Allah, walakin lan yatalaqa bi rasul sallama, sai dai shi bai haɗu da manzon Allah ba. So irin kuma mai kaman li bu'dil musafara anhu, saboda nisan da yake da shi garin su, kamun ya zo ba zai iya zuwa ya samu manzon Allah ba. Aw li udhrin akhar, ko kuma wani uzuri, aw rajulun kana ma'surun li rasul sallama walakin lan yaslama illa ba'da wafatin rasul sallama. Yana nan wani a raye a garin, yana nan a wajen manzon Allah, amma bai musulunta bai bayan manzon Allah ya bar duniya ya musulunta. To za a ce masa ne mukhadram, ya ga manzon Allah amma mai daga baya cikin tabi'ai za a irga shi, ba za a irga shi cikin sahabban manzon Allah ba.
Na biyu, na uku fa, a tabaqatul wasat min at-tabi'in, tabaqa wadda suke na mata, na yara cikin tsakatsaki, su ba yara ba, su ba manya ba cikin tabi'ai, shine irin su Al-Hasan ibn Hafs Al-Hasan Al-Basri da Ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin. Wa hum tabaqatur ruwatu min iddatu min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sun yi ruwaya daga sahabban manzon Allah da yawa, mafi yawancin ruwayoyin su ma daga sahabbai ne. Tabaqa na huɗu kuma fa, sigarit tabi'in, su kuma kanana daga cikin tabi'ai. Wa hum at-tabaqatu tali tabaqatul mutaqaddim, su talbaqa ne wanda suke na bayan wannan. Jillu ruwayatu min kibarit tabi'in, mafi yawancin ruwayarsu daga tabi'ai ne, manya manyan tabi'ai, kamar irin su Imam Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah bin Shihab az-Zuhri, da kuma irin su Sa'id ibn irin su Qatada ibn Da'amat as-Sadusi al-Kufi al-Basri. Tabaqa na biyar kuma irin tabaqatu sigar min at-tabi'in, man kanana can na tabi'ai, su ne min asgarihim min al-mutaqaddimin, wanda suke kanana can kasa kuma, su kuma fa su ne wanda suka yi ruwaya daga cikin ƙananan sahabban manzon Allah. Su wayannan sun yi ruwaya daga cikin wajen sahabbai, amma kanana kanana, bai fi sahabi biyu ko ɗaya ma suka yi ruwaya ba. Hum wa min haula, irin su akwai Musa bin Uqba, babban malamin tarihin nan, da Sulaiman bin Mihran al-A'mash cikin malaman hadisi. Sannan sai tabaka na shida, tabaqatul asar al-kamis, su wanda suke kuma tabaka na biyar, lakin lan yasbitu lahum liqa'u ahadan min as-sahabi kabin Jurayj. Shi bai taba, bai yi ba, babu inda aka samu cewa ya haɗu da wani sahabi ko ɗaya a cikin tarihi da sauransu, irin su Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj al-Makki. Sannan sai kuma ɗabaka na bakwai, su ne ɗabaka wanda suke kibaru atba'u tabi'in, manyan manyan tabi'u tabi'una, su ne irin suwa? Irin su Malik ibn Anas ibn Malik al-Asbahi, irin su Sufyan ibn Masruq al-Thawri. Da he kuma ɗabaka na takwas, su ne alwasat min atba'i tabi'in, cikin wanda suke tsaka-tsakiya cikin tabi'u tabi'un, su ne irin su Sufyan ibn Uyayna, Abu Muhammad al-Hilali da Isma'il ibn Abi Ulayya, irin wa'annan. Sannan kuma hai ɗabaka na tara, su kuma fa su ne ɗabaka na ƙanana cikin tabi'u tabi'una, ka Yazid bin Harun da Imam Shafi'i da Imam Abu Dawud da Tayalisi da Abdurrazzaq ibn Ma'mar as-San'ani. Sannan hai ɗabaka ta 10, su ne wanda suke mai sun karɓi karatu daga wajen tabi'u tabi'una, su kuma fa mimman lan yaqa tabi, su ba su haɗu da tabi'ai ba, su ne irin su Imam Ahmad ibn Hanbal ibn Hilal ash-Shaybani, shi bai haɗu da tabi'ai ba, shi ya haɗu da mai tabi'u tabi'una, irin su Malik ibn Anas. Su he kuma ba sai ɗabaka na 11, su ne ɗabaka wasat wadda suke tsaka-tsakiya, kaman Imam Zuhli, Muhammad ibn Muslim, Muhammad ibn Sallam, Muhammad al-Zuhli, da Imam irin su Imam Bukhari da sauransu. Da kuma wadda suke ɗabaka na 12 kuma, su ne sigaru, wadda suke ƙanana, aka zo an atba'u tabi'in, wadda suka mai karɓa na baya baya, su ne irin su Imam Turmuzi, Muhammad ibn Isa ibn Sawrata ibn Duhak as-Sulami al-Bugi, da su da irin su malam baqiyatu shuyuqihi, da sauran malamansa, da sauran malaman kutubu sitta da suka rawaito hadisai da sauransu, da wanda suka bar duniya kaɗana daga cikin su, kamar irin manya-manyan, kamar daga cikin malaman Imam Nasa'i, Muhammad ibn Shu'aib an-Nasa'i. Sannan me, to wannan shine a jere a jere abubuwan da ke da alaka da shi. Sannan kuma sai malam ya ce he ahammiyatul isnad, to me muhimmanci akan isnadin ma kan shi? An yi wannan magana akan mene? Dan a tabbatar da isnadi da sauran abubuwan da ke da alaka da isnadin da sauransu. To dabaka na isnadi, isnadin malamai sun ɗauki isnadi abu ne mai muhimmanci da girmansa, saboda inda za mu ji maganganun da malamai suka faɗa a ciki. Malai ce inna Allaha subhanahu wata'ala sharrafa hadhihi al-ummatu bi sharfin isnad wa ma alaiha bi silsilati al-isnad wa ittisali, fa huwa khasa'is fadila li hadhihi al-umma wa laysa li ghayrihim min al-umam as-sabiqa. Wa qad asnada al-Khatib fi kitabihi sharf ashab al-hadith. Lalle wannan al'umma Allah ya fifita ta da falala wadda ya fi na kowace al'umma, shine ne ilimin hadisi. Allah ya bata ilimin mai a ce haddasana haddasana zuwa ga manzon Allah, barka su tabbata gare shi, wadda al'ummar nan babu wadda al'ummar da ta samu in ba ita ba. Duk al'ummomin da suka wuce lalle ba su samu wannan ba, sai al'ummar manzon Allah ne suka samu wannan daraja. Sannan kuma kamar yadda Khatibul Baghdadi ya faɗa cikin littafinsa Sharfu Ashabul Hadith da ya faɗa ila Muhammad bin Abi Hatim bin Muhammad ibn Hatim bin Muzaffar al-Muzaffar qala, ya ce inna Allah akrama hadhihi al-Muhammad hadhihi al-umma wa sharrafaha. Lalle Allah ya mutunta, ya girmama wannan al'umma kuma ya fifita ta, wa faddalaha bil isnad, ya bata falalan isnadi. Wa laysa li ahadin min al umam, bata wani al'umma ba wanda suka samu wannan, kulluhum qadiman wa hadisa, wanda suka wuce da wanda suke raye a yanzu, isnadan. Wa innama huwa sifat sahifa fi aidihim, kawai wasu fefofi ne a hannunsu suke karantawa. Wa qad qatalata bi kutubin akhar akbarahum, Lalle kuma me wannan fefofin sun jirkitu da wasu rubuce-rubuce wanda suke me ba ingantattu ba, labarai ne. Walaysa indahum tamyizun baina ma nazala min at-taurat wal injil. Ba su da hanyoyin da suke iya gane cewa eh, wannan ya sauka a cikin at-taura ko injila. Wannan ba su da wannan hanya. Mimman ja'u bihi min al-anbiya, wanda annabawan suka zo da shi. Tamayyaza ma baina al-haqqa bi kitabihim min al-akhbar allati akadhu an ghairi sika. Sannan ba su da daman su iya kiyaye cewa me sun ga wa'annan maganganu da suke ƙarya ne, su tattaro shi don su tabbatar da cewa wa'annan mutanen yardaddu ne, su tabbatar da shi ko kuma ba su da wannan. Wa hadhihi al-ummatu innama tanassu al-hadith min as-siqati al-ma'ruf fi zamanihim al-mashhura bis-sidqi wal amana. Sannan me wannan al'umma kuma Allah ya tabbatar da cewa hadisi in za ta faɗe shi sai ta tabbatar da cewa wannan yarjejje ne, kuma an san shi a zamaninsa, kuma an san shi da gaskiya da amana. An mislihi, kuma ya karɓa wajen mai gaskiya da amana tukunna a karɓa. Hatta tantahi ila akhbari, hatta labarin sai ya kare zuwa ga manzon Allah barka su tabbata gare shi. Summa yab'asuna ashaddul bahsi hatta ya'rafu al-ahfaz fal ahfaz. Sannan kuma me ayi bincike a gane cewa waye ne ya haddace, waye ne kuma ya haddace, waye ne bai haddace ba, wali ba da kuma wanda ya kiyaye. Wa atala majalisan, da kuma wanda ya daɗe yana koyon karatu wajen malamai. Liman fawqahu mimman kana aqalla majalisan, saboda wanda ya wuce su, wanda kuma shi bai daɗe ya koyi karatun da sauransu ba. Summa yaktubuna alhadisi min 20 wajhi, sannan kuma su rubuta hadisi ta hanyoyi 20 kamun su rubuta shi a littafin su. Wa aksara, da ma abin da ya fi haka, hatta ya zahabu anhu min al-ghalat. Sannan he sun tafiyar da duk wani kuskure da suke gani, he sun ji ya tafi tukunna ne su tabbatar da abin da za su rubuta. Wal zalal, da kuma zamewa. Wa yadbituna harfan wa ya'adduhu adda, kuma me su kiyaye harafi harafi, kuma su kiyaye shi da abin da yake adadi adadin da yake ciki. Fa hadha min a'zami ni'matin ala hadhihi al-umma, wannan shine mafi girman ni'ima da Allah subhanahu ta'ala ya ma wannan al'umma. Wa qala Abu Ali al-Jayyani, babban malamin nan Abu Ali al-Jayyani, Abu Ulay, sunansa Abu Ali al-Husaini bin Muhammad bin Abi bin Ahmad al-Jayyani, wanda aka haife shi jira na shekara na 427, da kuma ya bar duniya a shekara na hijiran manzon Allah barka su tabbata gare shi, da littattafai da ya rubuta da yake da shi, wadda Allah ya masa amana na ilimi, na ilimin hadisi Allah ya bashi, da ilimin Arabiya, da ilimin sanin nasaba, da kuma littattafai da ya rubuta, wadda shine ke da littafin Taqyid al-Muhmal, wadda ya bar duniya 498 a hijiransa da ya bar duniya, wadda yana da littafi wadda Imam Zahabi ya kawo shi cikin Tazkiratul Huffaz, ya kawo wannan magana babban malami Abu Ali Jayyani ya ce: kassallahu ta'ala hadhihi al-ummatu bi salasi ashiya. Lalle Allah ya keɓance wannan al'umma da abubuwa guda uku. Lan yuti'uhu min qabli min al-umam, Allah bai ba mu wasu al'umma da suka wuce kamun mu ba. Al-isnadu, da isnadi, wal ansab, da kuma kiyaye nasaba, wal i'rab, da kuma li'irabin kalmomi na larabci, kalmomi na kalmomi da ake amfani da su. Wa qala al-Hakim an-Naisaburi, babban malamin nan Abu Imam al-Hakim Muhammad ibn Bay' al-Naisaburi ce: falawla al-isnadu wa talabu hadhihi at-ta'ifa lahu wa kasirun min izhabihim ala hifz dirasa manar al-islam, walakin وليتمكن أهل الإلحاد والبدع فيها بوضع الأحاديث وقلب الأسانيد. Yace lallai da Allah bai saukar da Allah bai sabar da wanda suka tsaya suka kula da fannin isnadi da abubuwan da ke da alaka da ilimi na isnadi da kulawa da shi ba, ya ce lallai da an samu matsaloli da yawa a cikin abubuwan da ya shafi darasa na abun da ya shafi na musulunci. Yace lallai da malaman bid'a da wanda suke ilhadai, wanda suke munana, wanda suke muce sun fita a musulunci, da sun yada hadisai da yawa munana, da sun yi kalbin isnadi, da sun ɗauko wannan isnadin sa a wannan hadisin, su kawo wannan sa a nan, da duk sun bata abubuwan da yake na addinin musulunci. Fa innal ikbaru idza tu'rifa an wajhi al-isnad, amma in labari ya zo aka fahimce shi ta hanyar isnadi, fiha, ta cikin abin da ya zo, kana mu'tabaran kama haddasahu Abu al-Abbas Muhammad bin Yaqub, kama inda mai babban malamin nan Abu al-Abbas Muhammad bin Yaqub ibn Yaqub bin Yusuf al-Asma'i al-Asam, Abu al-Abbas al-Amri, wadda babban malami ne wadda aka cikin malamai masana, wadda aka haife ya bar duniya hijira na shekara 346 a cikin hijiran manzon Allah burka su tabbata a gare shi, wadda shi ma ya yi rubuce-rubuce da abin da yake da alaka. Yace: wa qala haddathani Abbas bin Muhammad ad-Darawani qala haddathana Abubakar bin Abu al-Aswad qala haddathana Ibrahim bin Ishaq at-Taqi qala haddathana Baqiya qala haddathana Abdata bin Utba ibn Abi Hakim annahu kana inda Ishaq bin Abi al-Farwata. Yace lalle ya koro ne isnadi Da ya kawo wannan isnadi, Imam al-Habis Abul Fadl Abbas bin Muhammad bin Hatim bin Waqid al-Darawardi summa al-Baghdadi maulahu, wanda shi an haife shi hijira na shekara na 185, ya bar duniya a hijiran manzon Allah buka tabbata gare shi 271, wadda yake cewa malamin sa Ishaq, Abu Ishaq at-Tarafi ya bashi hadisi, yake cewa da Baqiya, daga Baqiya kala ya ce haddathana Utba ibn Abi Hakim, ya ce lalle ya kasance a wajen Abu Ishaq al-bin Ishaq bin Farwata, ya ce wa indahu Zuhri, a wannan abu wajen Ishaq akwai Imam Zuhri, babban malamin hadisin nan, Muhammad ibn Ishaq ibn Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab al-Zuhri. Shi kuma wannan Ishaq din shine sunansa bi Ibrahim bin Ishaq bin Isa al-Bunani maulahu Abu Ishaq at-Taraqi, wanda ya bar duniya an haife hijira na shekara, ya bar duniya hijira na shekara 215 bayan hijirar manzon Allah. Yace yana wajen Zuhri, fa ja'ala Abu Farwata yaqulu, Abu Farwata yana cewa me? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa qala lahu Zuhri, sai kawai sai yana ta cewa me? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Zuhri ya ce masa, kai, qatalaka Allah, Allah ya kashe ka, ya ibn Abi Farwa, ya kai ibn Abi, ma ajraka ala Allah illa, ya ce me? Allah kar ya baka ladan abin da kake yi. Tasnadul hadisi, fa kana faɗan hadisi ko kana yaɗa shi haka ko babu me, to haddisu bi ahadisi laysa lahu qatra, kana mai karanta hadisi bayi da igiya, bayi da abin da ake mai za a iya amfani da shi da sauransu, ko kana ta faɗa. Yace wala azmanata, kuma babu zamani da zaka kula da shi kake faɗansa da sauran abubuwan da ke da alaka da shi. Fa azamahu shiddan wa zamanu ma zamana bihi wal jam'u azmanu, zamanin da aka ba a san kowa ba. Yace haka za a darakal muhaddisuna munzu sadari al-awwal min al-mal al-isnad min ahammiyati baligha fi sana'a. Sannan mai malai ce haka muka riski malamai wanda suke wannan lokacin, wanda suke ba da isnadi mahimmanci, suke kulawa da shi da abubuwan da ke da alaka da shi na hadisi. Idh huwa da'atu al-asas wa markazuhu min fil abhas al-adl wa dabt. Sannan shine abin da suke gina hadisi akai, da shi ake kulawa, shine markazin da ake tattara hadisi ake tabbatar da gaskiyarsa. Wa kazalika adraka al-muhaddisuna annahu la yumkin naqd al-matn naqadan sahihan illa min tariq al-bahs fil isnad. Sannan malamai sun duk abin da suka tattaro na hadisi da komi ba sa kawo shi sai me, sai an bi an tattaro ta hanyar isnadi da sauransu. Wa ma'rifatu halqatil isnad, da kuma yaya isnadin yake kai kawo. Wa ruwatun naqli fala sahha li matanin illa bis subutil isnad. Malami ya ce me, isnadi ba zai, hadisi ba zai taba tabbata ba sai an tabbatar da isnadi. Yanzu ka zo ka ce ai innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, sai a ce ma wa ya rawaito shi? Bukhari inda kawai da ya zo ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli, qala Umar anna Rasul sallallahu alaihi qala, in ya faɗa haka to ba za ka karɓa ba, sai an ce masa ina ya ji, sai ya ce qala haddathana al-Humaydi qala haddathana wani an wani an wani, sai ya faɗi wannan hadisin. To in babu wannan isnadin to zai zama hadisin ma aikin banza ne, ba za a karɓa ba, zai zama kaman sharan banza ya ba wa mutane. To dole shine ake kulawa da harkan isnadi. Sai ga wani yanzu yana nan wai shi yana ganin shi malami ya ce ai me yasa ba za a goge wannan isnadan ba, kawai a zo a karanta hadisin, a karanta kawai abin da aka dama da shi. Wannan mummunan abu ne. Bai san cewa wannan isnadin ma abin alfahari ne ba a wannan al'umman, abin ni'ima ce da al'umman nan Allah subhanahu ta'ala ya bata a ciki. Malai ce fala sahha li matanin illa bi subutil isnad, isnadi bai, in ba isnadi hadisin bai inganta ba. Wa a'zamu masalan ala ihtimam al-muslimin bi isnadin huwa ma warasu lana min at-turas ad-dabt al-kabir al-hamil wa man sarakahu lil isnad min saru alayhi fi kutub al-rijal. Sannan me, saboda wannan abubuwan da malamai suka tattara aka kula da abubuwan da ke da alaka da hanyar isnadi da kuma abubuwan da ke da alaka tarajim na mazajen da suke ciki. Ya ce ma wane ya rawaito sunansa wane wane wane, kuma an haife shi lokaci kaza, kuma ya bar duniya lokaci kaza. Duk wannan in babu isnadi ba za a san tarihin su ba, ba za a san me suka yi da sauransu ba. Malai ce wal bahsu fil isnad muhimmun jiddan, lallai bincike game da abin da ya shafi isnadi abu ne mai muhimmanci fi ilmin hadis, a cikin ilmin hadisi, min ajli tawassul ila ma'rifati al hadis sahih min ghairi sahih. Sannan me, dan ya kai ka kasancewa wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Idh innahu kullu ma tazdadu al hajatu yashtaddu nazim al muraqaba fa inda man tanshara al hadith ba'da wafat nabi sallallahu alaihi wasallam. Lallai me, duk lokacin da aka buƙaci hadisin to dole ne a buƙaci bincike inda ya kamata da abi. Lokacin da manzo Allah ya bar duniya ishtadda al-ihtimam bin nazm al-isnad, so a lokacin sahabbai suka buƙaci, aka me da suka karanta aka zo aka buƙaci, dole ana neman isnadi. Wa indama ba'da sahwi wan nisyan, saboda me, wa adamin ba'da sahwi wan nisyan, saboda me, kar a samu wanda suka manta, kar a samu wanda za su yi kuskure a ciki. Yazharu kasirul ihtija, saboda dan a samu abubuwan da ke da alaka da gaskiya da sauransu. Ila maqaranatil ruwatu, saboda me, sai a ce eh wani ya faɗi kaza, Eh, to a tambayi wani ba, eh, wani ma ya faɗi kaza ɗin nan, to da wani da wani me yawa ya faɗi gaskiya? Eh, wani ya faɗi kaza, wani ma ya faɗi kaza, wani ma ya faɗi kaza. To za a gane cewa waye ne ya kawo shi cikakke, waye ne kuma ya kawo shi wanda yake ne akwai abin da ya rage, iya abin da ya iya ji kenan da abubuwan da ke da alaka da shi. Annan ma da ce hatta asbaha hadhihi manhaj ma law fa'u ma'rufatin inda al-muhaddisina, sai zama me ya zama shine sananne a wajen malaman hadisi, idh annahu la yumkinu wusul ila an-nass al-musalima al-qayyima illa min tariq al-ba's. Saboda me? Daga nan aka tabbatar cewa ba za ka samu hadisi ingantacce haka hankalinka kwance da komai ba sai ka bi isnadi da sauransu, wan nazar wal mawazina, da kuma me da bin abin da za a duba da kuma inda za a gwada shi a gani ya abubuwan da ke ciki. Malace min huna nadriku sir'at ihtimam al muhaddisin bihi idh ja'u fi ifraqi yunqiruna an yabhasuna fi isnad. Saboda haka me muka samu cewa malamai suka zo baya suke da ganin cewa me dole ne a bi abubuwan da ke cikin isnadi a kula da shi, aw yaquna ala illatin aw mutaba, sannan me dan a tabbatar da dan a cire wani illa ko kuma wani abin da ke da alaka da wani wanda ya saba ma wasu. Kamar kitabun Rihla fi talabatil hadis, akwai littattafai da malamai suka rubuta kamar Rihla na Khatibul Baghdadi fi talabil hadis, yawo da malamai suke wajen neman hadisi, shine wanda Imam Khatibul Baghdadi ya rubuta Ar-Rihlatu fi talabul hadis, wadda babban malami ne cikin malaman hadisi Imam Khatibul Baghdadi. Sannan an buga wannan littafi yana nan. Khairu shahid ala zalika, ya ce abin da ya shafi me ka tabbatar da abin yake, wa tadullu isnadu wa intasharahu mu'jizatin min mu'jizatin nubuwa. Kuma isnadi da ya zo aka tabbatar da shi da komi, malamai suke cewa mu'jiza ce daga cikin mu'jizozin manzon Allah barka su tabbata gare shi, allati ashara ilaiha al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya ishara da faɗan wannan magana fi qaulihi, manzon Allah yake cewa me tasma'una minni wa yasma'una minkum wa yasma'u mimman yasma'u minkum. Ku da ku ji daga gani wasu wadda wasu kuma za su ji daga wajen ku, wasu kuma za su ji daga wajen wanda suka ji daga wajen ku. Haka za hadisin zai zama ya ci gaba da yaɗuwa. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito cikin littafin sa Al-Musnad nashi, haka Imam Ibn Hibban ya kawo a cikin littafin sa As-Sahih nashi, da Abu Dawud ma ya rawaito wannan hadisin. Haka kuma babban malamin hadisin na Ar-Ramahurmuzi ya kawo shi a cikin littafin sa Al-Muhaddis Al-Fasil, da Imam Al-Hakim an-Naisaburi cikin Mustadrak, da kuma Ma'rifatu Ulum al-Hadis, da Imam Al-Baihaqi cikin Sunan nashi da cikin Dalailun Nubuwa, da Imam Al-Khatib Al-Baghdadi cikin Sharh Ashab al-Hadis, da Ibn Abdul Barr a cikin littafin sa Jami'ul Bayan al-Ilmi wal Fadlihi, da Qadi Iyad fi al-Imam, kuma min tariqi al-Amash, ta hanyar Amash daga Abdullah bin Abdullah, daga Abdullah bin Abdullah bin an Sa'id bin Jubair, daga Abdullah dan Abbas ya ce marfu'an wa sahahu al-Hakim. Imam al-Hakim ya ce kuma hadisin ingantacce ne, amma Imam Zahabi bai ce komai akai ba. Wa qala al-Ala'i fi baqiyat taslim, al-Ala'i yake cewa hadha hadithun hasan min hadith al-Amash, wa akhrajahu al-Bazzar. Imam al-Bazzar ya rawaito da Ramahurmuzi a cikin Muhaddis al-Fasil, da Imam at-Tabarani cikin Mujam al-Kabir nashi, da Khatib al-Baghdadi a cikin Sharh Ashab al-Hadis, da kuma hadisin Sabit bin Qais bi lafzin tasma'una minni wa yasma'una minkum. Manzo Allah ya ce za ku ji daga gare kuma za a ji daga wajen ku, wa yasma'una min alladhina yasma'una minkum, za su ji daga wasu kuma za su ji daga wajen wanda suka ji daga wajen ku. Summa ya'tu min ba'di zalika, sannan sai wasu su zo daga baya haka, qaumun sami'u yahibbuna sam'a, wanda za su zo su suna son su ji kuma yashhaduna qabla an yas'alun, sai sun tabbatar da shahada ne hadisin kamun nan me kamun su tambaya ya abubuwan da yake ciki. Wannan na tabbatar da abin da manzon Allah ya faɗa kuma ya zo ya faru. Summa inna lil isnad ahammiya, malai ce sannan kuma isnadi yana da muhimmanci kabira inda musulmi na wajen malaman musulunci, wa atharun bariza, kuma yana da abin da yake mai girma. Wa zalika lamma lima lil hadith an-nabawiyya min ahammiyati al-baligha, idh anna al-hadith an-nabawi sharfa shari'a sharifan lissani adillat al-ahkam ash-shari'a. Saboda me hadisin manzo Allah na da girma na da matsayi? Saboda shine na biyu wajen tabbatar da dalilai na shari'ar musulunci. Dan wani babban malami suke cewa walau al-isnadi wa ihtimami muhaddisina biha, lalle da ba dan isnadi da malamai suka kula da shi ba, lada'at alaina sunnatu nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lalle da yawa hadisan manzon Allah sun tafi a banza ba mu same su ba. Wala qatara bihi ma laysa minhu, da kuma an jefa abubuwan da yawa wanda ba manzon Allah ne ya faɗe su ba. Wala man istata'na an tamyizu baina sahih min saqim, da kuma ba za mu iya gane cewa wannan gaskiya ne wannan kuma ba gaskiya ba ne. Is fa ghayatu dirasat al isnad, malai saboda me abin da yake manufa na yin na dubin isnadi da bin abubuwan da yake isnadi, wal ihtimami biha, da kuma kulawa da ita, me ne ake cin riba a ciki? Shine ka san ma'rifatu sihhatil hadis, ka san me hadisin ingantacce ne ko kuma ka san hadisin bai inganta ba. Fa madaru qabulul hadis, so abin da ake nufi karɓan hadisi, duk inda yake kai kawo abin karɓan hadisi galiban alal isnadi, Akan isnadi ne. Wa yadhharu ittisaluhu. Qala al-qadi Iyad, babban malami qadi da yake ce ilam, ka sani, awwala anna awla awwalan inna al-madarul hadis, ka sani na farko lalle abin da yake kai kawo na hadisi duka me alal isnad, akan hadisi ne. Kad tabayyana sihhatu wa yadhharu ittisalu, sai a samu me ingancin abin ya fita a fili, sannan kuma me a samu abin da yake wanda bai da inganci kuma ya tabbata ya fito a fili. Wa qala Ibn Asir, Ibn Asir cikin littafin sa, babban malamin Ibn Asir al-Mubarak bin Muhammad bin Abdul Karim ash-Sha'bani al-Shaybani al-Allama Mujaddiduddin Abu Sa'id ibn al-Asir al-Jazari thumma al-Musuri, min al-musannafat Jami' al-Ulum, Jami' al-Usul wa Nihaya fi Garib al-Hadith, wanda aka haife shi hijira na shekara na 544, ya bar duniya hijira na shekara na 606. Wanda wannan babban malami yake cewa me ilam anna al-isnadu fil hadisi huwa al-asl, ya ce ka sani isnadi akan hadisi shine asali, wa alaihi itimadu, kuma a gare shi ake dogara, wa bihi tu'rafu sihhatu wa saqim, akan sa ne ake gane mai cewa me wannan hadisin ya inganta, wannan bai inganta ba. Wa hadha al-ma'ana maqsubun min ibarat al-mutaqaddimin, wannan magana da ya faɗa ya nakalto ta ne game da malaman irin malaman abin da suka wuce na baya. Qala Sufyan as-Sauri, babban malamin nan Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri, wanda yake ya bar duniya hijira na shekara na 161, ya ce al-isnadu silahul mu'min, ya ce isnadi shine takwabin mu'mini. Idza lan yakunu minhu silahun fa bi ayyi shay'in yuqatil, to in bai da takwabi to da me zai yaki? Kaga bai da abin da zai yaki. To saboda haka isnadi shine takwabin mu'min, in babu isnadi ba to bai da abin da zai yaki da shi. Wa hadha amirul mu'minina fil hadith Shu'ba bin Hajjaj bin Ward al-Ataqi, ga babban malamin nan Shu'ba ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataqi, Abu Bistam al-Wasiti summa al-Basri, sikatun hifzun muttaqin, babban malami cikin malaman hadisi wanda aka haife shi hijira na shekara na 100, ya bar duniya ka hijira na shekara na 160 daidai bayan hijirar manzon Allah barka su tabbata a gare shi. Yake cewa innama yu'lam sihhatul hadis bi sihhatil isnad, ya ce ka sani akan iya gane ingancin hadisi saboda ingancin isnadi. Wa qala Abdullah bin Mubarak, Abdullah bin Mubarak yake cewa laula al isnadu la qala man sha'a ma sha'a, ya ce da ba dan isnadi ba da wani ma ya faɗa abin da ya so, masu faɗan abin da suka ga dama za su faɗa abin da suka ga dama. Malai cewa ala hadha fal isnadu la budda minhu min ajli illa an yudifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam ma laysa min qawli. Saboda haka me isnadi yana daga cikin addini, saboda kar a je a danganta wa manzon Allah abin da ba shi ya faɗe shi ba. Wa huna ja'ala al muhaddisin al isnadu asalan li qabul al hadith, saboda haka malai ce shi yasa aka sa hadisi shine asali wajen karɓan hadisi. Fala yuqbalu al hadith illa idza lam yakunu lahu isnadan nazifa, saboda haka in hadisi bai da isnadi to ba za a karɓa hadisin ba. Aw laysa lahu aw lahu isnadan yattasilu min majmu'il at'ima ila anna hadha alhadith qad sadara amman yunasabu ilayhi. Sai kuma me an samu hadisin wanda ana da nutsuwar cewa tabbas ana da yaƙinin cewa wanda ya danganta masa wannan magana lallai yana da shi, yana da girma. Fa huwa a'zamu wasilatin li isti'mal al-muhaddisin min lada sahabi radwanullahi ila ahdi at-tadawul. Hatta me shine daga cikin lokacin da sahabban manzo Allah abin da suka tattara da komi har lokacin da aka yi tadwini, ka an yin faru kabisul anal hadis nabi sallallahu alaihi wasallam, dan me? Dan su kore ƙarya da munanan abubuwa da aka danganta manzon Allah buka su tabbata a gare shi. Wa yub'adu anhu ma laysa minhu, kuma su nisanta duk wani abin da ba manzon Allah ne faɗan shi ba. Wa qad ihtamma al-muhaddisina kama huwa ihtamma bi isnadi bi majmu' al-asanid al-hadith, kuma lalle malamai sun ba da muhimmanci akai dan su tattara abubuwan da yake mai hanyoyin tattara isnadi, limali zalika min al-ahamiyatin kabira, saboda abin da yake da muhimmanci a cikin bi mizanin naqdi al-hadis, wajen naqadi da da'ima hadisi ya ce ya inganta ko bai inganta ba. Fa jam'u turuq, tattara hanyoyin hadisin, kaifa kailan bayan al-qata, shine abin da za a mai a gwada a kilo dan me a gane cewa me ne kuskure da ke ciki. Idza sadara min ba'd ruwati wa bidhalika yatamayyazu al-isnad al-jadid min ar-radd. Sannan me a nan ne ake gane cewa isnadi mai kyau ne wannan ko kuma ba mai kyau ba, a nan ne ake gane cewa wanda ake karɓa da wanda ba a karɓa. Kuma qala babban malamin nan Ali bin Jafar al-Madini yake cewa al-babu idza lan tajma'a turquhu lan yatabayyana khatahu, ya ce babin hadisi in baka tattaro hanyoyin hadisin ba to ba za ka iya gane cewa me kuskure da yake ciki ba, me ne abubuwan da yake da alaka da shi da sauran abubuwan da yake ciki. Summa inna li jami'u turuq fa'idatan akhar, sannan kuma tattara hanyoyin hadisi yana da fa'idodi kuma wanda yake daban. Fa yastafadu tafsirun nususi libadi Zaka samu me? Zaka samu alfanun me? Fassara hadisin da wani sashin da yake ciki. Idh la inna ba'd ruwatu qad yahaddisu ala al-ma'ana. Lalle wani ruwaya me zaka iya samu malami zai iya faɗan hadisi da ma'ana. Yanzu ka ɗauki hadisin manzo Allah barka tabbata a gare shi da yake cewa kowa ya haddace wannan hadisin, shine me? La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akihi ma yuhibbu li nafsihi. Sai manzo Allah barka tabbata a gare shi ya faɗa haka, mafi yawanci kowa abin da iya kenan. Sai Imam An-Nasa'i ya kawo shi cewa me? Min alkhairi, yana daga cikin abin da yake amma na alheri. To kaga in ba a samu wannan ba fa, kaga a dunkule yake, kamun ka fassara shi kaga me da manzala ce min alkhairi, shikenan magana ya kare. Ashe wani ya haddace min alkhairi. Sannan me kuma hadisi da ya zo na manzala burka tabbata a gare shi na Abu da manzala ce umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah. Sai wani ruwaya zo shi umirtu an uqatila al-mushrikina. Kaga me annasu din ana nufin cewa me? Mushrikai ake nufi. To kaga in baka tattara isnadodin hadisin ba, ba zai bayyana ma ka gane cewa ina kuskure, ina ne fassarar hadisin ba, ina kuma abin da yake na daidai da abin da yake ciki ba. Malai ce qad yuhaddisu min ma'ana yara juz'un min al-hadis, yarwi juz'un min al-hadis, ya rawaito wani yankin hadisin, wa ta'ti baqiyatun fi sanad al-akhar, sauran kuma hadisin sai zo a wani isnadi daban. Lidha qala Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa al-hadisu idza lan tajma'a turquhu lan tafhamuhu. Lalle hadisi in baka tattara hanyoyinsa ba, ba za ka fahimce shi ba. Wal hadisu yufassiru ba'dhum ba'da, kuma hadisi yakan fassara sashin sai yakan fassara sashi. Wa qala al-hafiz Abu Zur'at al-Iraqi, babban malamin nan mahaddaci Abu Zur'a al-Iraqi, dan gidan Imam al-Iraqi, yake cewa al-hadisu idza jama'a turqun tabayyana al-murad minhu. In hadisi aka tattara hanyoyinsa to akan iya fahimtar me ma'anan hadisin da yake ciki. Wa laysa lana an natamassaku bi ruwatin wa natruku baqiyat ruwa. Yace to baya ga wajen mu mu ɗauki wani ruwaya kadan mu ban sauran ruwayoyi. Wa yurafu aidan bi jam'i turqi, kuma akan yi sani me da tattara hanyoyi al-hadis al-gharib mutunan wa isnad, sai a tattara hanyoyin hadisin matanin da kuma isnad. Wa huwa alladhi tafarrada bihi sahaba, wanda shine sahabban manzo Allah suka keɓanta da su. Wa tafarrada bihi ruwatu duna sahabi, haka kuma sauran wanda ba su sahabban ba wanda suka rawaito su ma suka keɓanta da wannan. Mala ya ce wa min samma yu'rafu min al mufrad adal aw majruh. Anan ne ake iya gane cewa me wanda yake shi an mai adalci ne, wanda kuma yake majruhi ne. Fa takarrara al isnadu lan yakunu abasan, maimaita isnadi ba wai ana yin shi da gangan ba ne. Wa innama lahu maqasid, yana da abin da ake manufa da shi. Wa ghayatu yu'lamu al mashghul bi hadha al sina'a, wanda yake me wanda ya damu da irin wannan kulawa da wannan fannin to shine zai iya. Qala Imamu Muslim fi Dibaj, Imam Muslim cikin littafinsa Ad-Dibaj yake cewa me aljami'u sahih, a cikin littafinsa aljami'u yake ce wa innama numiddu ila jumlati ma asnada min akbari ar-rasul sallama. Yace mu za mu me da ku, za mu kawo muku ne abin da aka mana isnadi, aka karanta mana daga mai labaran da ya zo daga manzon Allah. Fa nuqsamu ila salasata aqsam, sai mu raba shi kashi uku, wa salasata tabaqatin, da kuma hanyoyi guda uku, minan nas, cikin mutane, an ghairi takririn, ba tare da mun maimaita ba, illa an yu'ta mawdu'un astaghna fihi an taraddu hadisi fiha. Sai mu kawo ne hanyar da zai zama an wadatu da shi mai kar a ce mai ba karɓa hadisin ba. Fihi ziyadatul ma'ana, akwai ƙarin ma'ana, aw isnadin yaqa fi janibil isnad li illatin takunu hunaka, ko kuma wani isnadin akwai illa wanda za ga musulun ya kawo hadisi ya maimaito ya maimaito da yawa abubuwan da yake ciki. Li'anna ma'ana ziyadatun fil hadisi muhtajun ilayhi, saboda mai in hadisin akwai ƙari to ana da buƙatan a ce an karanta shi, ya qumu maqamul hadisi tamam, sai zama hadisin ya zama cikakke kenan. Fala budda min idadatil hadisi lidha alladaini fiha ma wasafana. So dole ne mai a koma a tattaro hadisin da yake da abin da aka tabbatar da abin da yake cikin minan ziyadat, abin da yake da ƙara ƙara a ciki, an yi fassilu zalika ma'ana, dan a fassara wannan ma'anan da yake ciki da sauransu. Min jumlatul hadis, abin da yake cikin hadisin, ala liktisar, gurgurdon mai a kawo shi a taƙaice, idza amkana, in an samu dama. Walakin tafsilu rubbama asara min jumlati fa'adat bi ainiha idza daqa zalika aslam. Yace saboda me za a iya samu wani lokaci a samu tsanani ciki da sauransu, ya ce amma za mu kawo shi gurgurun in mun samu dama, sai ya zama shine ne duk da matsayin da za a samu da shi shine za mu tabbatar da cewa in mun samu dama mu yi shi abin da yake ciki da sauransu. Ina ganin lokaci ya za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa da Allah mana tarayyar lada, abin da kuma kuskure muna roƙon Allah mai kowa mai komai Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ka ba mu kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mu. Ya Allah muna roƙon ka mai kowa mai komai shugabannin mu Allah ka kama hannu su ka dora su akan daidai. Ya Allah muna roƙon ka malaman mu kuma Allah ya ji kansu wanda suka riga mu gidan gaskiya, iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu.
Kowa da ke da bukatun sa na alheri, Allah ka biya masa. Wanda ke gudun sharri da fitina kuma, Allah ka tsiratar da shi akai. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai kamar sauƙi a wannan duniya da lahira. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.